أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan rana, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayanin fassaran littafin Ahalari, a inda wannan zama namu na yau Alhamis kenan, yau shine zama na 24, zama na 24. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, kuma Allah ya taimake mu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar inda muka kwana a wancan zama, mun zama a daidai wannan, mun tsaya gairin mu washwishin, to nan muka kwana insha Allahu. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce wa fada'ilaha, mustahabban sallah. Za mu tashi akan maganan mustahabban sallah, mustahabbai. Ma'ana menene mustahabbi? Abubuwan da ake so ka yi su sosai a cikin sallah. Na farko ya ce 15, guda 15 ne. Mustahabban sallah guda 15 ne. Awwalaha, na farko, rafa'ul yadaini, mutum ya ɗaga hannayensa indal ihrami, yaƙin yin harma. Lokacin da ka zo ka tada iƙama, ka yi niyya, da ka yi niyya to za ka ɗaga hannayen nan lokacin da za ka kabbaran harma, to lallai wannan mustahabbi ne. Abin da ake magana kenan. Ya ce hatta tuƙabila udnaini, har su daura da kunnuwanka. Misali, idan har za ka ɗaga hannayen, akwai waɗansu sukan ɗaga hannaye daidai ƙirjinsu, waɗansu sukan ɗaga hannayensu saitin wuyansu, waɗansu sukan ɗaga hannayensu saitin kunnuwansu. To wanda ya fi muhimmanci, su hannayenka, yatsunka, babban yatsanka ta yi daura da kunnuwanka, ma'ana ta zo saitin kunnuwanka kenan. Ta tuƙabila udnaini, har su kusa da su daura da kunnuwanka, ma'ana su seti da seti da kunnuwanka, wannan hannayen naka, haka ake so ka yi shi. Ya ce wa ƙaulil mamumi, da zancen mamu, wal fazzi, da mutum ɗaya wanda ke sallah shi shi kaɗai, mamu da mene ba wanda yake sallah shi shi kaɗai, in zai ruku'u sai ya ce rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Wannan aka ake so mutum ya faɗa, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Sannan idan zai ruku, idan ya ɗago daga ruku'u kenan, rabbana walakal hamd. Wata amin, da cewa amin ba'adal fatihati, baicin mutum ya karanta Fatiha. Wannan haka ake so mutum ya karanta, ma'ana shi ma alfazzi ga wanda yake sallah shi shi kaɗai ɗin nan, wal mamumi, da su mamun. Idan liman yana karatu ya ce gairil magdubi alaihim waladdallin, sai a ce amin. Haka nan idan kai kaɗai kake sallah ka ce gairil magdubi alaihim waladdallin, ana son ka ce amin. Wannan abin da ake so kenan. Wala ya ƙulu, wala ya ƙulaha Imamu, amma liman ba zai ce ba, ba zai faɗe ta fa, ba zai ce amin ba a bayyane, illa fi qira'atis sirri, face sai dai a cikin karatun ɓoyewa, kamar a zuhur, kamar la'asar, raka'a ɗayan magariba, raka'a biyun isha'i na ƙarke. To shi in ya karanta a ɓoyen sai ya ce amin. Amma in yana karatu a bayyane ba zai ce amin ba, sai dai ya faɗa a ɓoye.
Ma'ana kenan. Sannan kuma in yana yin sallan magariba ya yi bayyana ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, aka ce amin, to shi sai ya ce amin din a ɓoye, ba zai ce a bayyana ba. Ma'ana dai shi ba zai bayyana ta ba, sai dai ya rinka yin ta a ɓoye. Yana yake cewa wala ya ƙula hal Imam, liman ba zai faɗi ta illa fi qira'ati sirri, face sai a cikin karatun ɓoyewa. Ma'ana sai a cikin sallar da yake magana ɓoyewa, to shi zai faɗa wannan amin ɗin. Wa tasbihu, da yin tasbihi fi ruku'i, a cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ka tabbatar kana biya wannan ruku'un a cikin ruku'u, kana biyan tasbihin a cikin ruku'u. Wa du'a, da yin addu'a fi sujud, a cikin sujada, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Shi ma ka tabbatar kana biya wannan a cikin ruku'u, a cikin sujada, sujada, sujada. Wancan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi shi kuma a cikin ruku'u, wannan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a cikin sujada. Kowanne ka biya aƙalla iya ƙarancinsa ƙafa uku uku. Wata ɗawilil qira'ati, da tsawaita karatu. In za ka karatu ka ja sura mai ɗan tsawo, fi subuhi, a cikin sallan subahi, wa zuhur, da sallan azuhur, taliha, wacce azahar ɗin nan take bima sallan subahi. In ka zo za ka yi karatu a nan wajen, ba a son ka ɗan ja ƙananan su gajejjerun surori kamar li'ilafi, qul huwallahu, ara'aita allazi, iza ja'a da sauransu. A'a, ana son ka ɗan ja sura mai ɗan tsawo irin su suratul a'la, irin su was-sama'i wat-tariq, irin su suratul buruj da sauransu. Haka ake son ka ɗan ja su a duwal. Su ne ake son ka ja wata ɗawil, ka tsawaita karatu fi qira'atin, a cikin wata ɗawil qira'a, da tsawaita karatu fi subi, a cikin subahi, wa zuhur, da azhur, taliha, wacce take bi ma subahi kenan. Wata qasiruha, da taƙaita karatun kuma fil asri, a cikin sallar la'asar, wal magribi, da sallar magariba. Shi kuma ba a son ka ja surori masu tsawo can, sai dai ka ɗan ja madaidaita irin su alam nashraha, irin su waddihi, irin su da sauran matsakaita irin wannan. Ka taƙaita karatun, ka taƙaita karatun yadda ba za ka yi surori masu tsawo ba, irin su li'ilafi, irin su araital ladhi da sauransu. Wata qasiraha, ka taƙaita karatun fil asri, a cikin la'asar, wal magribi, da magariba. Wata wasuɗaha, kuma ka tsakaita ta karatun, ma'ana ita ba doguwa ba kuma ita ba gajeruwa ba, fil isha'i, a cikin sallan isha'i. Ba gwaninta ba ne ka jawo suratul baqara ka kai ka ce sai ka kai shafi kaza ɗin nan, ko Ali Imrana ko Nisa'i. In ka za ka jan, ka daidaita karatun, kakka takaita, kakka yi ta mai tsawo nan a cikin sallan isha'i. Yawwa, wata wasu da tsakaita ta fil isha'i, a cikin isha'i ka yi ta a tsakaice, kai baka yi doguwa ba, kai baka yi kuma gajeruwa ba. Wata kuna suratul ula, suran raka'an farko ta kasance ƙabla saniyati, kamin raka'a na biyu, ta zamto wa'adwala, ita ce mafi tsawo. Ma'ana mafi yawanci a nan wajen za ka ga akwai waɗansu saboda ɗan ƙarancin ilimi, sai ga misali mutum zai zo zai karatu, misali sai ya zo sai yana cikin karatun sai ya jawo fatiha, da ya jawo fatiha sai ce idza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, a cikin raka'an farko sai ja iza jaa. Kuma da ya dago aka je aka yi ruku, aka yi sujada na wani raka'an farkon, da ya dago zuwa raka'a na biyu, to da ya zo ya biya fatihan, sai ka ji mutum kuma ya biya alam nashraha ko waddihi ko al'adiyati ko alqara'atu da sauransu. Kaga ai alam nashraha ta fi idza jaa tsawo. Abinda ake so Sai ka fara raka'an farko, sai ka biya alam nashrah laka sadrak wa wada'ana anka wudrak, a taƙaice zuwa ƙarshen suran. A raka'a na biyu sai ka biya iza ja'a ko li'ilafi ko tabbat yada ko qul huwallahu. Kaga ba su kai raka'a, ba su kai tsawon alam nashrah ba, sai ka biya a cikin raka'a na biyu. Wannan haka ake son ga dukkanin wanda ke ba da sallah ya kasance in yana ba da sallah, mustahabbi ne wannan ƙwarai sosai, ana son haka. Ya ce wa ɗawalin min ita ne mafi tsawo daga cikin wannan karatun. Wala hay'atul ma'lumat, da kamannu abin sani, fin ruku, a cikin ruku'u ka tabbatar ka yi ruku'un nan irin yadda ake so, bayan ka ya daidaitu, hannunka su daidaitu, tabbatar da bayanka da wuyanka ya daidaita irin yadda ake buƙata. Ya ce wasu jud, da sujjada, wal julusi, da zama da ake yi. Kar ya zo wa ga wani in yana sallan ba, idan ya yi sujjada baya ɗago kansa ya zauna, daga bai yana ɗagowa kawai sai ya ɗago hannun nan nashi na ƙasa, gwiwoyin shi na ƙasa, in ya ɗago Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, idan ka zo kai sujjada sai ka ɗago ka zauna sosai, sannan ka koma sujjada na biyu. Wannan kenan. Ce wasu sujud, da sujjada, wal julus, da zama, wal qunut. Mustahabbi ne ƙwarai, ana son wal qunuti, karatu al qunuti ka yi ta sirran, a ɓoye, ƙablar ruku'i, kamin kai ruku'u ake yin alƙunuti a cikin sallan subahi kenan. Wa ba'ada surati, ita alƙunuti ana yin ta ne bayan karatun sura, fi saniyati subhi, a cikin raka'a na biyu na me, na sallan subahi. Ita alƙunuti ana yin ta ne kaɗai a cikin sallan subahi. Idan ka zo ka yi sallan subahi, ka yi raka'an farko, ka yi raka'a na biyu, to da ka zo ka yi wannan raka'an daidai ka gama karatun sura, ake son ka karanta ita wannan alƙunutun, sai ka yi ta a ɓoye, ba a bayyana ba, a ɓoye, a ɓoye. To yanzu da ka zo ka yi karatun, amma sai ka manta baka yi ta bayan kammala karatun sura ba, sai ka tafi ka yi ruku'u. To wai juzu, ya halasta a gare ka ba'adar ruku'i, bayan ka je ka yi ruku'u, idan ka ɗago kafin ka tafi sujjada, sai ka tsaya sai ka yi ruku'un a nan, ka yi alƙunutun a nan kafin ka tafi sujjada. In ka karanta alƙunutun daga nan sai ka tafi, sai ka je ka yi sujjada, ya halasta. Waddu'a, da yin addu'a, ba'ada tashahhudi sani, bayan tahiyya na biyu, kafin kai sallama ka gama tahiyyan, ka samu kai addu'a a nan wajen. Waya kunu tashahhudu sani, wannan tahiyyan na biyu na ƙarshe kenan daga shi sai sallama, ta kasance a ɗuwala, ita ce mafi tsawo, min al-awwali, daga tahiyyanka na farko na tsakiya da kai kenan, raka'a biyu da kai. Ka zamto ana a nan wurin nema ake son idan kai tahiya, baicin kai tahiya kamin kai sallama, ana son a wannan wajen ka yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati a wannan wajen. Ana son kai ma Annabi salati a wannan wajen. Yawwa, ya ce waya kuna tashahudu sani, tahiyya na biyun ya kasance a duwala, ita ce mafi tsawo, min al'awwali, daga na farko. Wata ya munu bisalami, da damaitawa a cikin sallamanka, ma'ana ka juya kanka ka ce assalamu alaikum, ka juya ɓarayin hagu ka ce assalamu alaikum. Ya ce wata harikus sababati, da kuma motsa ɗan yatsanka fita shahuda a cikin tahiyya. In kana tahiyya ka riƙa motsa ɗan yatsanka haka, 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 kana motsa ɗan yatsanka. Wannan aka ake so, mustahabbi ne ka rinka motsa ɗan yatsanka fita shahudi a cikin tahiyya. Da kamar yadda nake magana, haka za ka riƙa yi ɗan yatsan naka haka, kana haka, kana kaiwa da dawowa haka da shi, bayan da wasu ke haka, ka ga wani na haka, haka, kaga ana haka, ba haka ake haka ba, a'a, Dama da hagu, dama da hagu, dama da hagu, dama da hagu aka ke yi wajen motsa ya ɗan yatsan. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudunmuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsaya mana, anan za mu takaita. Allah kowa da bukatan sana Allah ya biya mana. Daga almajirin ku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da annabi, Allah ya kara mana kusanci da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyen annabi, Allah ka kiyaye mana imanin mu, ka kiyaye imanin zuri'ar saboda manzo Allah. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka taimake mu dinga zuwa ziyaran annabi Muhammadu. Allah ka sa dukkan al'amuran mu ya zamto abin duban mu annabi, abin faɗan mu annabi, abin tunanin mu annabi. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rufa mana asirin mu bi jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mana imanin wannan ƙasa namu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah da kwanciyar hankali da karuwar arziki. Dukkan wata fitintunu da musifu da suke faruwa a wannan ƙasa namu, Allah ka tunkuɗe mana saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika mana muradin mu zahiran wa baɗinan. Allah ka rufa mana asirin mu, Allah kiyaye mana imanin mu bi jahi annabi Muhammadu. Allahumma yassir lana kullama ta'assara alayhi bi taysirika wa la tusir alayhi yusrika ya muyassir kullu asirin ya gani ya fata wa as'aluka bi kulli ismin da aka bi adami lakika qa'iman kana qa'idan raki'an aw sajidan fi samawati aw fil ardi fi barin kana bil bar ilahi ballighna wa sunna min zilli ila izzati wa min izzati ila a'la darajatin rafi'atin azimatan jalilatan fa innaka antal ballaghul wasil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.